Alheri. Alheri.
Gidan masoya. Ya kai ba ƙari. Gidan masoya manzon Allah.
Bid'a gaba ɗayansu suna faɗa da dukkan wanda ya ce shi so yake yabi sunna, ko ya ambaci sunan ƙungiya ko bai ambaci sunan ƙungiya ba, shi dai in ya ce sunnar annabi nake so in bi, to duk ɗan bid'a na jin haushin sa, duk ɗan bid'a na adawa da shi. Kuma a shirye yan bid'a suke su haɗa kai dan su yaƙi waɗancan masu bin sunna ɗin. To amma idan ka dawo ka kalli yan bid'a ɗin, su kuma kansu a haɗe yake su duka? Kansu ba a haɗe yake ba, saboda biɗa ba ta iya haɗa yan biɗa.
Mun zo a madadin al'ummar Kano, muna tare da hakimai, ciki akwai Waziri da Madaki, Wambai, Tafida da sauran hakimai. Haka mun taho da manya-manyan shehunanmu na Tijjaniya, ga kunan tare da Malam Khalifa Sani Shehu Mai Hula, da akwai Liman Arzai da Liman Jamilu Alƙadiri a Tijjani, Saidi Bashir Kalla da sauran manya-manyan jagororin Majalisar Shura da Tijjaniya waɗanda muka taho tare da su. Malam mai sunan Ciroma ya gama jawabi. Saboda shehi babu wani abin da za a faɗa a kansa wanda zai isar ko ya kewaye da irin rashin da ƙasan nan ta yi, addinin Musulunci ya yi, ɗariƙar Tijjaniya ta yi, almajiran Alƙur'ani suka yi. Kullum ni ina faɗa akan ni kaina, idan ana ƙirga malamai na ɗariƙa masoya Khalifa Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na ɗaya, shehi yana cikin sahun gaba. Tun muna yara muke ganin sa a Azare, muke ganin sa a Wudil wajen zikirin Juma'a, muke ganin su tare da Khalifa. Bayan Halifa ya yi wafati, haka shehu ya rungumi Ciroma da Ɗanya Ado. Bayan wafatin Ciroma, shehi ya rungume ni. In na shiga matsala, babu wani malami da yake fitowa ya magana a fili ya kare ni, ya bani taimako kamar shehi. Wannan abu ne wanda kowa ya sani. Kuma lokacin da Allah ya ƙaddara abubuwa suka samu da ni, a kullum na buga shehi waya, abin da yake fara cewa, innal ladhi farada alayka alqur'ana laradduka ila ma'ad. Saboda haka kullum ina cewa hatta komawa ta Kano addu'a shehi ce tana ciki. Wannan daga janibin alaƙa ta ɗan adam. Alaƙa ta ruhi, hakika na karɓi ɗariƙa wajen kakana, na karɓe ta wajen Shehu Tijjani Inyas, Allah ya gafarta musu. Amma tarbiyya ga mai sunan Ciroma yana shaida, Tarbiyyata a hannun Shehu Dahiru Usman Bauchi ne. Kuma ban karɓi tarbiyya a wajen kakana ba, ban karɓi tarbiyya a wajen wani malamin Tijjaniya ba, sai a hannun Shehu Dahiru Usman Bauchi. Saboda haka shehi uba ne, kaka ne, murabbi ne, masoyi ne. Kuma har ina ƙara godewa ƙanina, ɗan uwana mai sunan Ciroma, a ko da yaushe yake tare da shehi. Kafin jiki ya nauyi zai buga min waya, ya haɗa ni da shehi, na gaida shehi, shehi ya min addu'a. Har kwanan nan kafin ne tafiyan nan, Allah ne ya ƙaddara ba za mu yi magana ba. Ya kira, bana kusa da waya, sanda na same shi ya ce da muna tare da shehi, na so ku gaisa. Allah ya saka da alkhairi. Wannan tarihin yana da muhimmanci saboda mutumin da ya so kakanka, ya so mahaifinka, ya so ka, kai ba za ka kishi ko ka ƙi abin da ya haifa ba. Saboda haka dukkaninku a wajena ‘yan uwa ne, kamar yadda na gaya wa wata daga cikin ‘yar uwanmu da ne mata waya ne mata ta'aziyya tana kuka. Na ce ko gidan malamai ne kun fi mu sani. Kowa yana da lokacinsa. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin mutane wanne ne ya fi alkhairi? Ya ce man tsala umuruhu wa hasuna amaluhu, wanda rayuwarsa ta yi tsawo kuma aikinsa ya yi kyau. Aka ce wanne ne kuma ya fi sharri? Ya ce man tsala umuruhu wa khabutha amaluhu, wanda rayuwarsa ta yi tsawo, aikinsa ya yi. Allah ya raya bawansa shekara 101. A shekarun nan ba abin da yake yi banda tilawar Ƙur'ani da tafsiri da istighfari da hailala da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da hidimar al'umma. Na ce idan ba mu gode wa Allah ba, mai za mu yi? Saboda babu wanda zai dawwama a duniya. Da za a dawwama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai tafi ba.